الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا معطي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Maris, shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu, na'am, shekara ta 2024 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka don ci gaba da gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, wanda take kan titin Misorot a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Alhamdulillahi, a karatun tafsiri muna cikin Suratun Nisa'i. Mun tsaya a kan aya ta 102. Yau za mu tashi kan aya ta 103, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا. أكرمك الله، تفضل مشكورا ومأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا. فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, فإذا قضيتم الصلاة. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, idan kuka gama sallah. Ma'ana nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa lokacin da suka gama sallah, ma'ana idan sun yi sallah sun idar. A nan gurin qadaytumus salata yana nufin an yi sallar kuma sallar an kammala ta yadda shari'a take so. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fazkurullah. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala Bayan an gama sallah, tunda dama ayar da muka gabatar a baya, wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ya kasance a cikin sahabbansa aka samu a yanayi na filin yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsayar wa sahabbai da sallah, amma a raba jama'ar gida biyu, wasu sashi su kasance tare da manzon Allah, wasu sashi kuma su tsaya bi iza'il adu. A daidai wannan lokaci Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin yanda za a yi sallah idan an kasance a hali na yaƙi. Bayan wannan fa sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayanin yanda idan an tsinci kai a tafiyar da ta yi nisa, shi ma yaya za a yi? Za a yi sallah raka'a hurhudu da aka saba ne? A'a, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a rage yawan sallah saboda mutane su samu afuwa, su samu sauƙi, su samu ɗan jin gajiyar ta ba za ta yi musu yawa ba. Ga gajiyar tafiya kuma ga gajiyar sallah. Shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a takaita sallah. Wadda duk wanda suke zuwa Kano suke dawowa zuwa Potiskum, idan an zo Azare za ka ga wani abin dariya. Lokacin da aka taho tun daga Kano, duk garuruwan da aka wuce su Jama'are su ina, mutane ba za su damu da su tsaya a yi sallah ba. Amma lokacin da aka zo Azare, abin da zai baka mamaki, za ka ga kowa daga cikin mutane suna direba a tsaya, a tsaya mai sallar la'asar. In kuma a zahar ne lokacin, direba a tsaya, a tsaya mai sallah. Kar ka tsammaci wai asalin buƙatarsu da sallar ko damuwarsu da ibada ne. A'a, wai idan ana Azare ƙasar za a yi, idan lokacin da aka shigo cikin Potiskum kuma ba ƙasar za a yi ba, hurhudu za a yi. To an san za a iya shigowa lokacin sallar la'asar ɗin bai ƙare ba, to kar a shigo a ce ba ƙasar za a yi ba, to bari su yi mai ƙwaya biyu saboda ita aka fi sha'awa tun daga Azare. To Allah subhanahu wa ta'ala ya san halittarsa na da buƙatar sauƙi, sai Allah ya ce to nan ma a takaita sallar, babu wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce a takaita sallah. To an takaita sallah, an yi sallah ta gurin yaƙi da Allah ya faɗa mana ga yadda za a yi. Nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to bayan an idar da sallar an kammala, in sallar ta gurin yaƙin ne an kammala ta, sai Allah ya ce fazkurullaha, sai ku tashi ku yi ta ambatan Allah. Ambatan Allah a yaya? Allah ya ce kiyaman, idan a tsaye kuke ku ambaci Allah. Idan a tsaye kuke ku ambaci Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qu'udan, in ma a zaune kuke ku ambaci Allah. Wa ala junubikum, in ma kun kwanta ne kuna kan kwiɓin cikinku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a nan ma dai ku ambaci Allah. To wannan zikirin Allah, idan aka ce maka mutane suna filin yaƙi sun idar da sallah, sai Allah ya ce su tashi cikin yawan ambatan Allah. Menene gudunmawar da ambatan Allah zai ba su? Zai ba su nasara. Kuma duk abin da za ka yi, zuciyarka take da rauni ko kuma kake jin a abin yana ɗan da wahala, to abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni shine a tashi cikin ambatan Allah a yi abin. Wahalar da ake tsammani abin zai bayar, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce. Shi yasa don ka gane wadda suke filin yaƙi, su da suke neman nasara, su suke buƙatar yawan ambatan Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana wata aya a cikin Suratul Anfal, Aya ta 45, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza laqitum fi'atan, idan kuka haɗu da wasu jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to fasbutu, ku tabbata akan digadiganku. Sai kuma Allah bayan ya ce su tabbata akan digadigansu sai ya ce ni wazkurullaha kasiran. Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya ce mana fazkurullaha, a can kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce mana a wazkurullaha kasiran. Nan Allah subhanahu wa ta'ala bai yi maganar yawa ko karanci ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a fazkurullaha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ku ambaci Allah. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a ambaci Allah da yawa. Nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce kawai ku ambaci Allah. Don haka abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana, wato ƙarfin al'umma idan suna buƙatar nasara yana tare da ƙarfin Allah. Yawan kiran Allah, yawan ambatan Allah, yawan ɗaga murya da ambatan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ku duk irin taimakon da kuke buƙata. Don haka a nan, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da cewa a ambaci Allah, in an ambace shi nasara za ta tabbata. Karka ce wai filin yaƙi, wanda yake filin yaƙi ne yake da buƙatar ya ta ambatan Allah, a'a. Hatta ɗalibi mai neman karatu, idan yana karatu, a lokacin da yake karatu, abin da ake buƙata ya yawaita ambatan Allah lokacin da zai fara wannan karatu. Allah subhanahu wa ta'ala zai masa wani basfi na fahimta, wadda ba mamaki fahimtar malaminsa bai bashi ita ba, amma a wannan gurin zai same ta. Musamman akwai wurin ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. In dai za ka yi nazarin karatu, ka samu dama ka ja ya Rahmanu kamar sau 100, wallahi za ka yi mamaki. Za ka fahimci abin da ba mamaki hatta malamin ka bai gaya ba. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana yi idan an ambaci wannan suna nasa na Ar-Rahman. Don haka in karatu ne ya ƙi haddatuwa, ka buga, ka buga, ka buga, ya ƙi haddatuwa, to tsaya kai ta ambatan Allah a wannan lokaci. Shi ma kuma abin da zai ba mu mamaki, shi ma karatu din a kai ɗalibi mai neman karatu kamar yaƙi. Da ta'alimul muta'allim yana cewa ko al-ilmu harbun lil fatal muta'ali kasaili harbun lil makani al. Yace al-ilmu, shi ilimi, harbun, yaƙi ne, lil fatal muta'ali, ga saurayi mai neman ɗauka. Sai ce kasaili harbun lil makani al. Yace kamar dai kwaranyar ruwa ne yana yaƙi da guri mai tudu. Yanzu idan aka ruwa ya zo wucewa, sai ya samu an tare gurin da tarin ƙasa mai yawa kuma hanyar sanyi. Ruwan baya yake komawa? In kaga ya koma baya, sai dai in bayan gangara. Amma matuƙar in bayan ba gangara ba ne, in ya zo ba zai koma baya ba, sai ya tsaya a gurin yana nashe cikin wannan ƙasar, yana nashe ta, yana nashe ta, can sai kiga tana faɗuwa da kanta tana rozewa, tana faɗuwa da kanta tana rozewa. Idan ya gama jika ta, can an jima idan ya saukar da tudun nata sai kaga ya hau. Dan haka shi kansa neman ilimi matsayin kamar yaƙi. Dan haka mutum ya tsaya bil haƙƙi idan yana neman karatu da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi. To.
Again kuma ku lura da yaƙi, yadda yaƙi yake, ana cikin yaƙin za a iya kashe wani masoyinka ya yi shahada, ko wani ɗanka, ko wani wanda dai kake son sa, za ka ji abin ya taɓa ranka. To idan ba ambatan Allah yanzu nan sai ka ji kai ma kana sha'awar ka gudu ko ka fasa yaƙi. To amma zikirin Allah yana kawo canji a rayuwar ɗan adam ba kaɗan ba. Akwai mutanen da za ku ga suna fama da wani irin ɓaci rai, haka kawai mutum bai san me ya faru, sai ka ji ya yi wuni zai ci yau shi tun safe baya jin daɗi, ransa a ɓace yake. Kar ka ce wai ba kuma shi ɗin a to idan na ya ɓaci can, in abokin ka ma abin da bai gare ka ba za ku yi faɗa. In ɗanka ne za ka hau shi da faɗa, in matarka ne za ka hauta da faɗa. To wannan ɓacin ran da muke ji, ka rasa me ya ɓata ma rai, ka ji mutum yana cewa ni wallahi yau haka ne, ko ni ma ba na jin daɗi, raina a ɓaci. Ko in kun zo kuna mar wasa, kun saba mar wasa, in cewa ne yau ɗin nan fa kar ka mun wasa dan ba na jin yadda yake so. In ka ce me ya faru, sai ce wallahi haka kawai na dai ji raina ya ɓaci, ni ma ban san me dalili. To irin wannan ɓacin ran gatansa na yadda zai yi ya barka shine yawan ambatan Allah. In ka yawaita ambatan Allah, yanzu wannan ɓacin ran sai ya rabu da kai.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana allazina amanu tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Allah ya ce wanda suka yi imani, su lokacin da suke ambatan Allah ne sai su dinga jin zuciyarsu nutsuwa tana sauka. To ashe nan shine sirrin da Allah ya ce wa sahabbai lokacin da suka idar da sallah, da sun tashi, su tashi cikin ambatan Allah. A tashi cikin ambatan Allah, kana ambatan Allah, la ilaha illallah kana kai sara, la ilaha illallah kana kai sara, astaghfirullah kana kai sara, subhanallah kana kai sara, walhamdulillah kana kai sara, la ilaha illallah wallahu akbar, kana ambatan Allah kala kala. To za mu yi mamaki wallahi. Shi yasa yanzu da yawa daga cikin malamai, musamman irin Imamu Sayyidi, yana cikin malaman da malamai suka ci idan yanzu kawai a ɗaura rayuwarka a baka a ce ga shekarun da Imamu Sayyidi ya yi, shekarun da Imamu Sayyidi ya yi gaba ɗaya shekaru ne ba su fi 70 da wani abu ba. A ce na ga kamar ko 71 ne in ba na manta ba. A ce maka aikin da Imamu Sayyidi ya yi, littattafan da ya wallafa, ba ana buƙatar wai ka koye su ba, kawai a ce daga lokacin da ka balaga kawai zuwa ran da za ka cika waɗannan shekarun, a baka alƙalami da tawada kai ta kwafan littattafan da Imamu Sayyidi ya yi. Malamai suka ce za ka haɗe shekarun nasa baka gama kwafar littattafan da ya wallafa, saboda littafi ne ɗari kaza. Ana ganin littafinsa ya kai 600, wasu sun ce ya yi littattafan sun kai 1000. Kuma littafi ɗaya in ka je sai ka same shi mujalladai. Idan ka ga aikin nasu sai ka dinga tambaya wai wani irin dama suka samu. Akwai ɗaya daga cikin malamin da ake ganin ma kamar zai iya fin Imamu Sayyidi wallafe wallafe, to amma Imamu Sayyidi kuma ya fi shi kulwa, ya binne shi. Shi saboda yawan wallafe wallafansa ya taɓa zuwa kasuwa ya siyo littafinsa bai san nasa ba. Sai da ya dawo gida ya buɗe sai ya ga ta shi wannan littafin ya je kasuwa ya siyo shi. To wallahi za ku yi mamaki, duk abin da suka tashi za su yi bakin su ba shiru yake ba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To suna isti'ana, suna neman ƙarfin Allah ya ƙaru cikin ƙarfin su, yaya za su yi aiki ya zama irin naka? Ba su yi ba.
Kai zai baka wahala, su sai kaga Allah ya sauƙaƙa musu shi. Don haka ambatan Allah nasara ce gare mu ba ta kaɗan ba. Sai Allah ya ce mana ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah ya ce ku saurara ku ji, dama da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a wannan yanayi guda uku, ana tsaye, ana zaune, ana kwance, duk lokacin da aka samu dama kan dai bakin mutum ya shiru ya zama cikin ambatan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana fa iza tama'anantum, Allah ya ce idan kuka nutsu, fa aqimus salata, sai ku tsaya da sallah. A nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana in kun nutsu ku tsaya da sallah. Wato sallah idan mun fahimta da wannan ayar, wato nutsuwa a cikin sallah rukuni ne daga rukunan sallah. Ba a so kai sallah kana cikin damuwa, ba a so kai sallah ranka a ɓace, ba a so kai sallah hankalinka yana wani guri, ba a son kai sallah kana cikin firgici. Allah baya son wannan. Abin da yasa munajati ganawa ce tsakaninka da mahaliccinka. Me yasa masu ƙiyamun laili manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu idan mutum ya tashi yana sallah sai ya ji bacci ya dame shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kwanta ya bacci. Manzo Allah ya ce fa inna ahadakum la yadri yazhabu wa yusalli fa yasubba nafsahu bi ainihi. Manzon Allah ya ce domin da yanku bai sani ba, shi ya tafi yana jin sallah yake ta yi, bai san ma shedan ya kau da karatun a bakinsa bai, yanzu kansa yake ta zagi bai sani. Ba ai aka ce ba Allah ba yake zagi ba, da sauƙi, ai kansa ne da sauƙi, ko ba haka ba? Ai annabin da yake ya iya misali ne sai ya ba da lissafin da cewa ya zagi kansa, zai iya saba wa Allah ma bai sani ba. To annabi ya ce idan ka ji bacci ya dame ka to sai ka kwanta. To akwai kuma wanda shedan zai hana shi sallah, sai lokacin da ya je ya kwanta kuma yana son ya yi sallar, abinda zai baka tausayi sai kuma shedan din ya zo ya hana shi bacci. E ya ki yin sallar, bacci ya dame shi, ya bar yin sallar kuma ya zo ya kwanta baccin ya ki zuwa. Shi kuma malamai suka ce yadda zai yi, ya ce to tunda ka hana ni in tsaya ne sallar nan kuma na zo ka hana ni bacci, zan yi maganin ka. Sai ka yi ta astaghfirullah astaghfirullah, kai ta istighfari. Can zai ce wa yaran nasa, kai wannan ban muka bashi wallahi zai mutu da imani, in muka bashi wallahi zai shiga aljanna, za mu yi rashin yawa, mu bashi ya baccin ai za mu haɗu. Shi kenan sai su barka kai bacci. To kun ga wannan, to ai shine Allah yake ce mana innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haisu la tarawun. Ai wato na farko shi dan malami ne, in ilimi kake ci ya fika. Don haka ta hanyar da zai sa maka target duk malintarka ya sa ma get ɗin da zai tare ka ya sani. In mulki kake ji, shedan ya fika mulki. Shi tun daga ran da aka yi shi ba a taɓa ce maka shedan ya yi rashin lafiya ba. Eh, ballantana ka ce ai wata ran zai yi rashin lafiya a samu wani wannan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mar abubuwa mabambanta. Ƙari kuma shi ba zai mutu ba. Eh, ya roƙi Allah ya bashi tsawon lokaci. Don haka kai ne za ka yi karasu ya haɗu da babanka, ya haɗu da kakanka, ya haɗu da wani nan, shi yana nan. Don haka duk yadda zai iya tara ka ya kama ka ya sani. Wallahi sai an haɗa da zikirin Allah ake fin ƙarfinsa. In ba a haɗa da zikirin Allah ba ya fi ƙarfin wallahi. To amma Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mu, shi yasa wani abun ba zai faru ba. Don haka nutsuwa a cikin sallah abu ne muhimmi. Shi yasa za ku tuno hadisin da su manzon Allah ya ga sahabi ya zo yana yin wannan sallar da muke yawan ba da misali da ita ko faki faki ba yawa sai lada. Ya zo fa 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 ya samu ya mamaka kawai, ya tashi ya sai ya tsura ya gaida manzon Allah. Manzon Allah ya ce ni ne kai ne? Ya ce sallah ne. Ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ya ce kuma ni ne aka turo ni da sallar kuma na ga baka yi ta yadda na zo da ita, dan haka ba sallah kai. To dan haka nutsuwa a sallah wani muhimmin abu ne. Wallahi da yawan wanda ba sa nutsuwa a sallah, wallahi da yawa.
Za su je lahira, ka tsammaci ka je da tarin sallah min yawa, ka je ka samu waɗanda aka karɓan ba su kai wanda aka ɓata. To idan aka samu wannan a ranar kuma ba zai yiwu a ce ka dawo ka gyara, to yaya za ka yi? Musamman kuna ganin yanayin nan namu yanzu, nafilar ma wahala take. In ka zo liman ya yi kun idar da sallah, ka samu kai addu'a ba yana yi wahala. Mutum bai yi addu'a ba ɗaya, na biyu ba zai ma shigo masallaci ba sai ya ga liman ya fara sallah. Don haka bai samu space ya zanna a masallacin ballanta na ya tahiyatul masjid ɗaya. Na biyu, an idar da sallar bai jira ma an yi addu'a ba ballantana ya ce ai can an jima zai ɗan yi sha'awar nafila. A ya shigo a latti kuma zai fita cikin gaggawa. To kuma manzon Allah ya ce mana in an je lahira abinda zai faru, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a baje ibadar mutum. Shine hadisi inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah min a'malihi as-salatu, fa in saluhat faqad aflaha wa anja, wa in fasadat faqad khaba wa kasira. Idan aka zo aka buɗe sallar, idan aka duba wasu matsaltsalu sun shigo, abinda zai faru sai Allah ya ce unzira halli abdi min tatawwi. Ku duba wannan bawan nawa, shin yana da nafila da ya zo da ita? In akwai irin wannan nafilfilin, to can akwai faci sai a ɗauka sai a cusa sa nafila, can ma akwai faci sai a ɗauka a cusa nafila, can ma akwai yago sai a cusa, can ma akwai a cusa, sai an ɗebi nafilfilin an ciccike an tattoshe gurbin da ya zama ka zo da ɓaraka. Idan aka ciccike, buƙata ta biya, yanzu ko ina a cikin ginin ya rufu, sannan a tafi duba sauran aiki. Manzon Allah ya ce in dai sallar nan ta sami yadda Allah yake so, wallahi bawon ya tsira ya rabauta bai da matsala. Manzon Allah ya ce in wa sallar ta samu matsala, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya muke in ka zo sallar, wato Allah ma kaman dolansa ya karɓa, haka ake yi. E ku lura da misalin, Allah ma dolansa ya karɓa. Menene dolansa? Na yi yadda in ga dama, ta masa ba tamar ba, ni dai na kaɗa rigata na tashi. Haka ne misalin. Kun ga wannan shi ne matsala. Mayaƙa ma an ce su tsaya su yi sallah, to ina ga kai da ba yaƙin kake ba? Allah ya taimake mu. Sallah ya ce mana inna salata, lalle ita sallah, kanat alal mu'minina, ta kasance akan mu'minai, kitaban mawquta, wani a littafi ne da aka cire masa lokaci. Nan ana nufin nan kitaban mawquta ana nufin wato ita a sallah din wani farilla ce wadda an cire mata lokacin da za a dinga yin ta, shine ma'anar kitaban, kamar kutiba alaikum siyamu. Kun ga ai furida ne, mun gane ai wannan shine, wallahu a'lam.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
الله أكبر. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. Wato Alƙur'ani akwai daɗi wallahi Allah, musamman idan mai tsoron Allah yana karanta shi, kana fahimtar me Allah yake cewa, to direct zuciyarka zai tafi wallahi. Wani abun mamaki ana waɗanda suka fita yaƙin Uhudu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Badar an yi nasara, yaƙin Uhudu kuma an yi nasara akan musulmai a zahiri. To bayan an dawo, gashi dai a zahiri Musulmai ne suka sha wahala. Amma dan ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin cewa wa inna jundana la humul ghalibun. Manzon Allah shi kawai ya san rundunar Allah. An wahalar da su, an gajiyar da su, an shahadantar da na shahadantarwa, an musu ciwuka da yawa. Wa'incan sun koma sun yi nasara, sai kuma sun tafi hanya, sai tunani ya ba su cewa mu muka yi nasara, to amma in mun koma yankunanmu mun ce mun yi nasara, da wace alama muka zo ta cewa mun yi nasara? Ba mu kamo bawa ba, ba mu ɗebo kuɗaɗensu a matsayin ganima ko takubbansu ko kayan sa wasu ko wani garkuwarsu da yaki ba. To da wace alama za mu ce mun yi nasara? Sun fara tunanin su dawo, waɗanda suke kwakwance ba su ƙarasa shahadar ba a ƙarasa su, waɗanda kuma suka rage ba su raunukan ba a raunana su, ma'ana dai a zo a ƙarasa al'ummar musulmai. Sun tashi sun tafi, an tashi an ja jiki da ƙyar an dawo gida. Kowa yana jin abin da yake ji na damuwa, an yi nasara a kansu. Kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi shela, duk wanda ya san an fita fagen yaƙin can da shi, in dai yana iya tafiya to a tashi a koma a bisu. Annabi Muhammad, a tashi a koma a bisu. Wallahi in baka da imani tafiyar ba za ka iya. Da aka tashi za a tafi, akwai wanda dama ɗauko su aka yi da rarrafe suke iya motsawa, suka ɗebo kayan yaƙin da rarrafen suka ce za su koma, za a koma da su. Kuma abin mamaki, Annabi Muhammadu ya yi alkawarin cewa ya ce duk wanda yana gida ba a ji yaƙin da shi ba, to ba a yadda yanzu in za a shilar komawa ya ci ba. Iya wadda suka ji aka gwabza yaƙin da su, to da su za a koma. Eh, kar ma a ce misali an nemi ƙarin sojojin haya ko an nemi ƙarin abokan tayi, a'a, ba a nemi kowa ba. In dai ka san ba a je da kai ba to ka zanna, waɗanda suka je ɗin su za su koma. Wani an karya shi ya fito yana ɗingishi, wani an ji masa ciwo, kowa da irin raunin da ke jikinsa, amma a hakan Annabi ya ce a tashi a koma. To manzon Allah ya ce a koma, sai Allah yake gaskata maganar manzon Allah. Allah ya ce wala tahilu, kada ku yi rauni, ibtigha'il qawli, cikin neman mutanen da aka ce ku tashi ku bi su. Kar ku yi rauni, ku tashi. Eh, ku tashi ku ci. Kaman to a tunani zai zo wa mutum ko su mayaƙan. Na farko, Annabi bai ga mun ji ciwo ba ne, Annabi bai ga wahalar da muka sha ba ne, Annabi bai ga yanayin da muke ciki ba ne. Sai Allah Annabi Muhammadin ya karɓi magana, sai ce in takunu ta'lamuna, in kun kasance kuna jin raɗaɗin ciwukan da suka ji muku, Allah ya ce fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin raɗaɗin ciwon da kuka ji musu, kama ta'lamuna, kamar yadda kuke ji. In ma'ana kai ka ji ciwo kana korafin ciwo da ke jikinka, Allah ya ce su ma abokan yaƙin naku ai ba jikinsu ba ciwon bai, su ma kun ji musu ciwo amma suna jin raɗaɗi kuke, kuna jin raɗaɗi kuke tsammani, to su ma suna jin raɗaɗin yadda kuke ji. To abin tambaya, ku aikin Allah kuke, so kuma aikin shedan suke. To wa ya kamata idan ya ji raɗaɗi sai ya tuna da lada ake tara masa? Muminai. Su kuma ba in sun ji raɗaɗi aikin wa suke, wa zai ba su sakamako? Babu. To shine Allah ya ce in kuna jin raɗaɗi fa su ma suna ji irin yadda kuke ji. Wallahi sahabban manzon Allah idan da da irin wannan yanayin namu suka tsaya, Kaman ka tafa hannu mutum ya ji ƙarar iska ya zura da gudu, wani musulmi. Wallahi, wallahi da musuluncin bai zo inda muke ba Allah. Yanzu ne fa za mu yi azumi a wannan ranar tamu ta fatasu, ka ji mutum yana ta ƙorafi. Ka je Makka, ka je yankin Madina, ka ji rana ta kai yanzu haka, wadda duk yake tattaunawa da wadda suke Saudiya za su ci maka su da rana ba sa yawo, saboda zafin rana ba sa yawo. Ba kawai a azumi ba, a ba a azumin ranar ta yi ƙarfin da ba a fitowa a yawo, harkokin kasuwanci da abubuwa duk ba a yi da rana, sai lokacin da kaman ƙarfe 4 ta yi rana ta kauce, zuwa 5, zuwa 6, zuwa madare, zuwa bayan magariba, zuwa isha, suka ce za ka samu har ƙarfe 1 dare, 2 dare, 3 dare ana ta abubuwa. Shi ne kamar ranar. Daga lokacin da aka ce an yi asuba kuma, ba sun san rana za ta tashi fitowa ba, to dama ɗakunansu akwai AC kala-kala, sai kowa ya shiga bacci. Eh, an gama hidimar da wannan daren, ranar kuma ta zama ta bacci saboda bala'aƙƙen ranar da take gudu. Amma wallahi sahabban manzon Allah nan ba AC, ba ƙwaƙƙwarar bishiya mai ba da inuwa, babu gyararriyar hanya irin ta yanzu, babu ruwa a famfo, babu apple, babu kankana, babu gwanda, ba ayaba, ba mota da za ta ɗauke ka ta kai ka guri. Hasali ma suna tafiya sun zama wasu safai ɗin mafarauta, saboda in abokin gaba bai tsallako ma ba, naman jeji zai iya ketaro maka. To suna tafiya cikin shiri. Shi sa za ku ga in kana karanta babin aikin hajji a fiqihu ake ta maganar farauta, ake ta kawo maganar farauta. Idan yanzu ka je ka Makka ka karanta babin farauta na batun da yake haɗe da aikin hajji, sai ka ce, to me yasa ake ta maganar nan? Saboda ɓera da ake maganarsa ko menene za mu ce kurege ko wani abu, ba ka ganin ko ɗaya. Malam namu ya ce ya je Makka shekara 40, ina ga bana da biyu ko da uku. Ya ce a wannan shekarun ma, ya ce da suka je shi har ya je Makka ya dawo kuda ɗaya ya gani.
Na'am.
Shekara 40 da wani abu. Ya ce kuda ƙwaya ɗaya ya gani. Ya ce shi tsammani yake ba ko kudan ba 'yan Najeriya ne suka tafi da kayansu.
Na'am.
Mun gane? To yanzu an samu ci gaba. To amma sahabbai su hau dutse, su hau kwari, su hau gangara, ba sa damuwa. Wannan aikin ne a gabansu. Yau sai ka zama shafaffe da mai kawai in ka zo ka zanna kai baka da abin zagi sai su. Kuna tsammanin sai Allah ya zuba maka ido? Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mana bambancin ku da su, wata rajuna min Allah, ko akwai abin da kuke tsammani daga Allah, ma la yarjuna, wanda su ba sa tsammanin Allah zai musu. Eh, ko akwai abin da kuke tsammanin Allah zai muku sakamako da shi, su kuma fa babu. To ku da su wa ya kamata ya fita cikin ciwo da jin yanayi? Ku ne. Sai Allah ya ce wa kana Allahu aliman. Ku ga wani abin mamaki. Me yasa Allah ya kawo sunansa na al'alim ana? Idan kana jin ciwo, ai kai da ka ji ciwon kai kaɗai kake jin me kake ji. Ko ba haka ba? Kai ɗaya kake jin me kake ji. Duk abin da za ka ba wa mutum labari na raɗaɗin ciwon, in ba a jikinsa ciwon yake ba zai gane ba. Shi yasa za ku ga mutum yana zazzaɓi a gida, shi ya san me yake ji, amma 'yan gida ya su riga cewa ka ci karaki.
Na'am.
Eh, ka ci karaki. Kai kuma kai ka san me kake ji. To a nan sai Allah ya ce to ai shi ɗin masani ne. To tunda masani ne, halin da kuke ciki ya sani. Sai ce hakiman, kuma Allah sunansa Alhakim. Me yasa ya kawo Alhakim? Hikimar a nan, ku dawo cikin gari, munafukai da kafirai Su yi muku ɗele, su dinga gulmar ku cewa an koro ku, zai ɓata muku rai. Cikin hikimar Allah sai ce ku tashi ku bi su. ‘Yan garin su ga kun dawo kuma ga ciwuka a jikinku kun ce za ku koma, yana nuna kuma tsorata ne? A'a. Yana nuna kun yi rauni? A'a. Lokacin da manzon Allah ya tattare su aka fita, sai suka ji labari cewa yanzu fa ga manzon Allah da halin da ya shiga nan da sahabban nan sun sake ɗebo gayya da makamai sun biyo su. Suka ci a to wayannan mutanen ba abin a tsaya a sake haɗuwa da su bai. Kawai suka zura suka gudu kawai. Dolen su suka gudu, sai ya zama nasara ta musulmai, domin ba su suka gudu ba, guduwa musu aka. To yanzu kun lura ƙarin hikimar Allah a nan, ka duba ƙasashen duniya, wannan rikicin nan da ake yi na ƙasar Ukraine da kuma menene sunan ɗaya ƙasar? Rasha. Idan ka duba rikicin, idan da a ce Rasha wahala take sha, za ta ci gaba da yin yaƙin? Za ta janye. A rikicin Falasɗin da rikicin wani mutanen ina ne? Isra'ila. Me yasa Isra'ila ta janye take ƙoƙarin neman ai sulhu? Me yasa? Abin da yake faruwa, duk abokin faɗa in ya fahimci ya fi ƙarfinka, to ƙara ƙarfin gwiwa yake. Amma lokacin da ya gano cewa shi ɗin fa kamar yana yi, kai kuma ji kake yanzu aka fara, insha Allahu ka jira, da kansa zai nemi mafita a kansa. Don haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana strategies na yaki, dole ne sai da himma, sai da ƙoƙari, sai kun nuna kaman ku ɗin ba saran da ake ba jikinku ake sara ba, da sannan abokin yi ya ji tsoronku. Wallahu a'lam.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi. Allah ya ce inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi. Allah ya ce mu ne muka saukar maka da littafin Alqur'ani wanda yake kunshe da gaskiya, wanda yake kunshe da gaskiya. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala Mala Abdulhamid ne yake musu magana. Sai musu su ɗanyi gaba da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun saukar maka da wannan littafi na Alƙur'ani da gaskiya. Allah ya ce litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci a tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna maka. Allah ya ce wala takun lil kha'inina khasima. Allah ya ce kar ka zama mai kare masu laifi. A nan gurin wannan aya, wato wata aya ce wadda take nuna daraja da ɗaukaka da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah ya saukar masa da wannan littafi Littafin yana ƙunshe da gaskiya. Shine a wani guri Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tammat kalimatu rabbika sidikan wa adla. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce ya saukar wa manzon Allah littafin da gaskiya. To da aka saukar da littafin da gaskiya, menene manufar saukar da littafin? Sai Allah ya ce litahkuma bainan nas, dan kai hukunci a tsakanin mutane. Sai Allah ya ce bima araka Allah. Nan akwai idmari da aka yi, asalin kalmar yana nufin bima arakahu Allah, ga abin da Allah ya nuna maka ko yake nuna maka. To anan aya ta sauka kusan ayoyi bakwai, ayoyi uku zuwa huɗu da za mu karanta duk suna haɗe da wannan kissa. Ina ganin za mu karanta su duka sai mu haɗe mu yi bayani, mu fassara su duka sai kuma mu yi bayani insha Allah. A karanta mana wastaghfirullah.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wastaghfirullah, Allah ya ce ka nema wasu wa'inan masu laifi gafara. Ko wasu malaman suka ce kai din ya Rasulullah ka kasance cikin mai yawan tasbihi. Inna Allah kana ghafurar rahima. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. Sai Allah ya ce wala tujadil anil ladzina yaktanuna anfusahum. Ya Rasulullah, kada ka dinga kare waɗanda suka ha'inci kawunansu. A nan wasu malaman suka ce kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne da cewa manzon Allah kai ya zama yana kare waɗanda suka aikata laifi. Wasu malaman kuma suka ce a'a, abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi akwai rifa'a, shine ya zo a cikin maganar yana kare Bishiru da Bushairu da Mubashshar, ya zo yana kare su. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake magana ga al'ummar musulmai cewa wanda duk ya zama bai san me ya faru ba ko ya gano wane ne mai laifi, ba layinsa ba ne ya zo ya dinga kare mai laifi a gaban kotu. Sai Allah ya ce inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima. Allah subhanahu wa ta'ala baya son mutumin da ya kasance a mai ha'inci ne wanda yake aikata laifi. Ya ce yastakfuna minan nas, suna ɓuya ga mutane, wala yastakfuna min Allah, ba sa ɓuya ga Allah. Wa huwa ma'ahum, gashi Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da su, idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, lokacin da suke shirya irin abin da Allah baya so na magana. Wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance saninsa yana kewaye da duk abin da suke aikatawa. Allah ya ce ha antum ha'ula'i, ku wa'innan ku ne wanda jadaltum anhum fil hayatid dunya, kuke zuwa kuke ba su kariya a cikin wannan rayuwa ta duniya. Da faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, Idan an koma gaban Allah, wane ne wanda zai zo ya zama yana ba su kariya a gaban Allah? Amman yakunu alaihim wakila, ko waye ne zai zama kaman jakadansu ko wakilinsu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan ayoyin a sun sauka akan akwai Bishir, akwai Mubashir, akwai Bushair. Ɗaya daga cikinsu ya zo ya shiga, akwai ɗaya daga cikin mutane wanda ake ce masa Zaid, yana da kaman ɗan wani irin shago da ake haɗuwa, ake irin kaman irin restaurant haka misali. To akwai ajiyarsa da yake yi a ciki. Sai shi wannan ɗaya daga cikinsu ya zo, Bushair ɗin, sai ya zo ya shiga ciki da daddare, sai ya je ya fasa gurin, ya je ya ɗauko wasu riguna irin na yaƙi da yake ajiyewa, sai ya zo ya je ya sato su. Da ya sato su, sai kuma aka yi sa'a, sata sai ta zama irin bai ta zaizai ɗin nan ne. A buhun da ya ɗauko kayan da ya sato din akwai gari. A shi kuma garin da yake cikin wannan buhun, buhun ya fashe ta ƙasa. Yana tafiya da buhun, abin yana ta zuba, abin yana ta zuba. An gane? Da gari ya waye, an sato abu daga guri kaza, amma ga inda abun ya bi ya bi ya bi ya bi har gidan da aka je aka ajiye abu. Mun gane? Don haka an yi sata ce mai maiko. Da gari ya waye, sai labari ya tashi cewa wannan Bushair ɗin ya zo ya yi sata a wani a zai. Da ya zo, sai shi kuma Rifa'a ɗan babbansu ne, sai ya taho gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ji an kawo ƙarar wane da wane. Su da suka tashi, saboda gidan ba na mutum ɗaya ba ne, mutum uku nan da na faɗa su ne a gidan. Sai aka ce dukkansu suka yi sata, alhalin mutum ɗaya ne ya yi. Da aka zo sai aka kawo ƙara ga manzon Allah. Da aka kawo ƙara, sai shi kuma wannan ɗan baffansu ya zo yana ta ba su kariya cewa ya Rasulallahi, ka san suwana suwana ai masu addini, ka san suwana suwana sallah ba ta tsere musu akan lokaci, ka san suwana suwane a mutane ne wanda ko bashi suka ci suna biya. Yana ta dai kare su. To tun yana karewar, annabi ya yi shiru yana jinsa har sai da manzon Allah ransa ya ɓaci. To idan suna da gaskiya, kai ɗan uwansu, kai zaka zo ka ce suna da gaskiya? In ba su da gaskiya, kai zaka zo ka bayyana? Ai albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Da an zo, shaidu da alamu su za su tabbatar da duk abin da ake buƙata. To menene naka da suka zo kai ta ƙoƙarin sai ka tare ka rufe kar a yi musu hukunci? Da bincike bincike, shi wannan wadda ya yi satan sai aka gano shi ne ya yi. Don haka kafin a kama shi sai ya gudu ya bar gari, sai dawo Makka. Manzon Allah yana Madina. Akwai wata mata ana ce mata Sulafa, Sulafatu bintu Sa'ad. Wannan Sulafatu bintu Sa'ad sai ya zo ta sauke shi. Da ya zo ta sauke shi, ta ba shi masauki, ya gudu, musulmi ne, ya gudu wa manzon Allah, ya zo nan ita Sulafatu ta sauke shi. To kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama din, Allah ya tara masa abin da Allah yake cewa ma ya alama junuda rabbika illa hu.
Gaske.
Hassan bin Sabit Da ya ji haka sai ya fara waƙe a kan ita waccan da ta sauke shi, ya cire wasu baituka aka tura mata. Da ta ji Hassanu ya shigo cikin maganar, ta ce to za ka ja a aibata na a cikin Larabawa na gagara karɓan kaina. Da daddare ta bashi ya kwana, gari yana wayewa bata nemi izininsa ba, ta tattaro kayansa ta watso waje. Ta ce masa ka tashi ka fita, su ji na kore ka, nima na huta. An kore shi daga nan sai wasu daga cikin Yahudawa sai suka ɗauke shi, sai suka ba shi kariya, suka tafi da shi wani guri, suka je suka ba shi masauki. Da suka ba shi masauki, to kusan kuma in ka taba Allah, Allah baya bari ka. Ya je can, barawo dai ba zai fasa halinsa ba. Ya shiga wani gida zai yi satar, zai maimaita irin halin nasa, sai katangar gidan ta faɗo a kansa, sai ta kashe shi. Gane? Ai nan kan ba sai ana neman shaidu ba ko? Ga katanga ta yi hukunci yayi. Eh, sai ai tunda an san ba a gidan yake kwana ba, to me ya kashi? Babu. To wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake maganar shi wannan me yasa ya zo yake ta ba su kariya saboda dangantaka don ɗan uwanta. Wannan kuma yanzu ko a kotu da wuraren hukunci sai wadda Allah ya kiyaye. In ɗan uwanku ko jininku ko ɗan ƙabilar ku yayi abu, sai kaga ana ta ƙoƙarin yadda za a yi sai dai an ba shi kariya, sai an ba shi kariya, kadai a yi masa hukunci irin yadda a shari'a ta tanadar. Don haka a haka ɗin laifi ne. In mutum ya yi laifi a bashi a yanke mar hukunci daidai da laifinsa. Tsayawa a yi ta bashi kariya wannan laifi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. A bari a yi bincike mai laifin ya tabbata mai laifi a yi masa hukunci. Don haka wannan magana ce gaba ɗaya ga al'ummar musulmi cewa duk wadda ya zama ya ga wani ya yi laifi yake ta bashi kariya, to ya sani Allah yana cewa idan ya bashi kariya a duniya, in an je gaban Allah ma zai je ya zama zai bashi kariyar ne. Don ba za ka bashi kariya a gaban Allah ba, barinsa a duniya ya fi. Wannan shine, wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. A samu amsa tambaya ba za ta fi biyu wannan tsammanin, saboda na ga yanayin lokacin ya ɗan tafi da yawa insha Allah. Na'am. Amin.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.